Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da bisa al'ada muke ɗauko batu musamman akan abun da ya shafi ma'auratan tare da warware zare da abawa akan al'amarin, inda muke tattaunawa da Sheka Dr. Zahra'u Muhammad Umar, a tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, wadda a halin yanzu tana ƙasa mai tsarki. A wannan mako ma, kamar wancan makon yadda na gabatar da shirin ne kaɗai, a wannan makon ma zan gabatar da shi kamar yadda kuka sani. A wannan makon dai, kamar yadda tun a baya na sanar muku cewar a makon da ya gabata kenan mun tattauna akan haƙƙin mata akan mijinta. To a wannan makon kuma za mu tattauna akan haƙƙin miji akan matarsa, inda za mu ɗauko batu wanda kusan za a iya cewa ya zama ruwan dare, yana faruwa a wannan lokaci a jihar Kano, ƙasar Najeriya da sauran maƙwabtan ƙasashe da dama, wanda kusan za a iya cewa rashin sani ko kuma rashin neman ilimi akan yadda ake zamantakewar ma'auratan, musamman ɓangaren haƙƙin da ya rataya akan mata, wato haƙƙin mazan kenan. Kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ɗan karɓi saƙon talla, in ya so sai mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda a makon da ya gabata na faɗa cewar a wannan mako za mu tattauna akan batun da ya shafi haƙƙin mazaje akan matansu, To ba wani abu ba ne ba idan matan kuna kusa, na tabbatar idan za ku sauke wannan haƙƙi, babu shakka kamar yadda wasu suke tsoron abokiyar zama wadda kuke kira kishiya, rashin jin daɗin zama mafi yawanci shi yake kawo hakan, inda za ku ga waɗansu sun nemi wata matar wadda za su fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki a tattare da ita. Idan ba ku manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun sha tattauna irin wannan al'amari tare da Dr. Zahra'u Muhammad Umar, wadda a halin yanzu tana ƙasa mai tsarki, kuma insha Allahu idan ta dawo za mu ci gaba da gabatar da shirin tare da ita. Abu na farko, mata ku sani cewar wato Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora ku a ƙarƙashin maza, wanda komai tun daga haihuwar mace, iyayenta, mahaifi shi zai ɗauki ɗawainiyarta, ya kula da ita, ya ciyar da ita, ya ilmantar da ita, ya tufatar da ita. Da zarar kuma ta wato girma, za a aurar da ita zuwa ga mijinta, still dai kun ga tana ƙarƙashin namijin. Haka kuma idan Allah ya yi rai ya yi halinsa, wato mijin ya koma ga Allah, aka ƙara rataya haƙƙin akan ɗa namiji. To wannan wata baiwa ce wadda Allah ya yi wa maza, kuma ya halicce mu da tausayin mata a cikin zuciyarmu. Cikin hikimar Ubangiji da ya tsara hakan, shi kuma ya ƙunsa wato tausayin mata a cikin zuciyar maza, wanda har idan aka ɗora rayuwar macen ma gaba ɗaya a tafin hannun namijin gaba ɗaya. A mafi yawanci mata idan aka yi aure sai ku ga akwai waɗansu ɗabi'u wanda maza da dama suke ƙorafi a kansa, wanda kuma da za ku samu ku ringa wato kissa ta mata tare da yin dabaru, waɗansu dabaru da zan faɗa muku, wanda na tabbatar idan kuka yi amfani da su insha Allahu zai ƙara muku danƙon soyayya da mazajenku, za su so ku fiye da da. Idan kuka ba su shawara ma su ƙaro wata, ba lallai ma gaskiya su yi ba. Da farko dai, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya umarci al'ummarsa da idan namiji zai yi aure ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari, haka ita kanta matar idan za ta yi aure sai ta nema wa 'ya'yanta uba na gari. Uba na gari shine wanda yake jin tsoron Allah, wanda yake jin tausayin mace, wanda yake jin tausayin al'umma, yake da ilimi, yake da tarbiyya, sannan kuma yake amfani da ilimin da Allah ya bashi. Wannan shi ake maganar wato uba na gari. Ta hakan za ku fara samun wani irin mutum za ku aura kafin ku aura. Idan kuma kin shiga cikin gidan sannan kina fuskantar wannan matsala ba kwa daidaita da oga, ga hanyoyi waɗanda za ku samu ku daidaita tare da shi, wanda kuma ma baya miki kyauta a baya. Na tabbatar idan kika shawo kansa kika fara yi masa waɗannan halaye, in Allah yadda zai iya yi miki kyautar da baki ma taɓa tunani ba. Na farko, mata sukan bayyana wato fushinsu a fili. Allah ya halicci mutum sannan kuma ya yi masa zuciya, kuma idan aka yi masa wani abu wanda ba shi da daɗi zai iya bayyanar da shi a zahiri. Amma mace yana da kyau a ce ta iya danne fushinta, sannan kuma ta shigar da siga ta yadda za ta ɓoye fushin kar da mijinta ya fahimci cewar ma tana yin fushi. Saboda mafi yawanci a duk lokacin da aka fahimci ga abin da yake saka ka fushi, to wannan abun ake amfani da shi wajen ƙuntata maka, musamman idan wanda kake tare da shi yana son ya baƙanta maka ko kuma ya ɓata maka rai. Mafi yawanci za ku ga misali zan ɗauki batu na Maza da Allah ya halatta su auri mata guda ɗai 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 har guda huɗu. Allah ne ya halatta, mata sun sani. Da yawa ma za ka ga matan idan aka ce mazajensu za su ƙara aure, sai su ɗauki wani fushi ko kuma su ringa yin waɗansu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Wani lokacin ma har ta kai ga nakasa mutum ko kuma hallaka shi, kamar yadda ya faru a waɗansu jihohin. Ba wannan ake buƙata ga mace ba. Yanzu misali, ko da a ce bai tunkari yin auren ba, ya kin ga yana kula wata, me yake jan hankalinsa yake kula wata? Abu na farko da za ki fara karantarsa, ki fara karantar mijinki abubuwan da yake buƙata da wanda kuma baya buƙata. Me yake so sai ki zamanto kina aiwatar da shi. Menene baya so sai ki haƙura ki tattara sai ki ajiye shi a gefe. Duk yadda Allah ya halicci wata, in dai ba wai wani abu ne wanda za ka saɓa wa Allah ba, kusan za a iya cewa duk mace sunanta mace. Ita mace a kowane lokaci abin da ake buƙata shine ta ringa kai zuciyarta nesa. Sannan ta ringa ƙoƙarin me mijina yake so, menene baya so, sai ki yi ƙoƙarin kiyaye wannan. A duk lokacin da kika ga mijinki ko kika ɗauki wayarsa sai kika ga text message na wata, misali sai ki ɗauka, a na ga text message, ba ɓata rai zaki ba. Kin gane? Sai ki ɗan yi cikin hikima da dabara ki danne fushin nan da yake yi. Saboda me? Saboda shi yake a ƙarƙashinsa kike, wanda kake a ƙarƙashinsa kuma lallaɓa shi za ka yi. A cikin lallaɓawan nan da za ka yi masa, lallaɓawar da za ki yi masa na wani ɗan lokaci ne kawai. Kina gama masa wannan lallaɓawar, shi kuma idan ya fara lallaɓa ki, ya riga kin shiga ransa, ya yarda da ke, sai ya ta lallaɓa ki har ƙarshen rayuwarki. To me ya kamata? A na ga text, yaushe aka yi min ƙanwa, ya kamata in raka ta. Har wata ran ma ki same shi, a yaushe zan raka ka zancen ne, ko zancen za ka je ne, gara ka sa wannan kayan sun fi kyau. Ki sa masa kaya mai kyau. Idan ya je wajen waccan, maganar da zai fara yi, matata ce fa ta bani kaya na saka, ya sun yi kyau? Ita ta ce in saka wannan kayan. Kin ga hulan nan ma ita ta sa min ta ce in zo miki a haka, ta ce ma in gaishe ki. A lokacin kin ga tana can za ta ringa tunanin, kai anya wannan ba 'yar uwarsa bace ba. To kin ga kuma tsakanin miji wanda za a shiga, misali an ce kun yi aure, har tana tunanin ko 'yar uwarsa ce ke, a tunanin da za ta yi, ai idan ta zo ma kamar ba za ta samu shiga kamar yadda kika samu shiga a wajenta ba. To sai ta ji shakkun aurensa. Idan kuma abokiyar zama ce, ita ma ta zo da kyakkyawar manufa da kyakkyawan niyya, sai ku zauna zama lafiya misali. Sannan idan kika aure misali, ko kin yi auren ko kuma za ki yi da waɗanda suka daɗe a ciki suna samun irin waɗannan matsaloli, mafi yawanci akwai waɗanda suke magana cewar akwai lokacin da mutum idan ya fara tara 'ya'ya, tunanin matansu zai koma kan 'ya'ya, a manta da maganar miji. Ina ai kuskure ne wannan babba. Abin da ya kamata a lokacin ya kamata ma ki ƙara riƙe shi, saboda me? Saboda 'ya'yan ku idan suka taso su fahimci cewar da babana da babarsa kansu a haɗe yake, sai ku ga kan 'ya'yanku ya haɗu, sun zauna lafiya, suna tunanin me da ke da shi dama kun zama ɗaya. Menene yake ɓata masa rai kin sani, su ma iyayenku za su fahimci haka. Menene yake sa shi farin ciki kin sani, 'ya'yanku za su karanci haka. Kun gane? Zai zamto a kowane lokaci, saboda ki gane mijinki ba wanda yake tare da ke yafi kusanci da shi kamar mijinki. A duk lokacin da kika ɓata masa rai, ki kaddara ranki kika ɓata. Saboda me? Saboda ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Duk abin da zaki, in ma kin ce da 'ya'yanki zaki mu'amala ko su sa ki farin ciki, ba za su saka ki farin cikin da mijinki zai saka ki ba. To wanda kuma sannan idan kika ce wai zaki kira, ba kawar da za ta saki farin cikin da mijinki zai saki. Ba dama maganar namiji ma babu ita, sai dai in saba wa Allah zaki ko ki kula wani a waɗanda wasu matan marasa tarbiyya ke yi. Kin gane? Amma me, ba mijin, ba wanda zaki samu farin ciki a wajensa kamar mijinki. Mijinki ne zaki samu farin ciki a wajensa, shine zai kula da ke, shine idan yana farin ciki zaki ji daɗi, idan baya farin ciki ke ma ba za ki ji daɗi ba. In kika ɓata masa ke ma a cikin ƙunci kike.
Duk zuciyar da take a kowane lokaci cikin kunci, wato kamar yadda masana ma suke magana cewar tana gab da samuwa da irin cutar hawan jini. Haka kawai ki ɗora kanki cuta, ba mamaki shi idan kika ɓata masa cikin gida ne, idan ya fita ya samu wata, yana fita kila ta samu tana faranta masa, tana kyautata masa. Kyautata masa da za ta yi na wani ɗan lokaci ne kalilan, sai ta sace zuciyarsa. Sai ki ringa magana ko da ƙawarki ce ko yar aiki, sai ki ringa ƙawata ta ƙwace min miji, abu yar aiki ta ƙwace min miji. To me yasa? Saboda me? Baki ba shi kulawa ba, kina nuna fushi. Fushin nan ba a ce zuciya ba ta fushi ba, amma ki yi haƙuri, ki mai da shi ƙasa, ki danne shi. Yau ki samu mijinki ki jarraba, ki ɗauke shi, ki ɗauki wayarsa yana chat da budurwa, kin ga chat ɗinsa, a waye waye waye, ai chat ɗinku da ke karanta, lallai ka ce hira kuke yi, amma me yasa baka mun irin wannan hirar? Ya kamata mu ringa yi gaskiya, mu fara. Ki aje wayar a gefe. Gobe sai ya ɗari ɗarin nuna miki, zai fara mai jin kunyarki. Kin kyautata masa, kina yi masa kwalliya, sai tausayin nan da Allah ya halicci maza da shi, tausayin mata, sai ya fito fili. Idan wani abu zai cutar da ke, sai me? Sai ya ji ba zai taɓa jurewa ba, sai iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Amma sai fa mijin nan da aka ce ki aura fa mai tarbiyya, mai addini, mai hankali, wanda ya san darajar mace, wanda ya san wato wanda ya san yake da tausayin mace, ya san mutuncin wanda yake ƙasansa. Saboda akwai waɗanda za ki iya tunanin ai wane, ko akwai mazan da za ki ga wai suna wato ba sa ciyar da matansu, sai su hana su abinci ko kuma su ringa dukansu. To kun ga a nan dai ba maganar hankali a nan gaskiya. Idan kun ga mace na miji na dukan matarsa, kun ga ai babu hankali a ciki gaskiya, ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Tunda mace takan yi dukkan wani abu, wato idan aka yi wani abu wanda ya shafi shari'a ma, sai a tafi ga ko hukuma, akwai kotu, akwai hukumomi waɗanda hakan ya rataya a kansu. Amma ba a taɓa ba inda aka ce idan miji matarsa ta yi masa laifi ya ɗauke ta ya ɗau bulala ya ta jibgarta. Akwai wadda aka karya ma, to Allah dai ya kiyaye su, kuma masu yi Allah ya shirye su. To ba irin waɗannan mazan ba. Dama tun farko kin san wane irin miji kika aura. Kafin ki aure shi ki fahimci idan ya hau fushi ma ya yake. Da yawa maza ma idan mata idan suka dawo, mazajen su suka dawo daga wajen aiki suna shigowa, ba mamaki an ɓata maka rai a waje. An ɓata maka rai a waje, kana zuwa gida kuma ka zo ka tarar ma ina abinci na ban girka ba. Haba. Ya kawo abincin ya ajiye, ya yi komai, ya tafi ya wahala. An ɓata masa rai a waje, ya shigo gida ina abinci na, ƙila yana jin yunwa. Ba mamaki ma ɓacin ran na yunwa ne, ina abinci na babu. A to ai ko ke ma aka yi miki haka ba za ki ji daɗi ba. Kuma haƙƙinsa ne. Akwai mata da yawa waɗanda suke da irin waɗannan halaye wanda kuma na san ba shi da kyau, su kansu sun san suna yin abun ne wanda ba shi da kyau kuma bai kamata ba. Yana da kyau a ce gaba ɗaya kowa an tattara an gyara. Duba ga lokaci, kasancewar malama ba ta nan, wannan kaɗan muka ɗauko daga hanyoyin da za ku iya sace zuciyar mazajen ku. Kar ki manta, idan kika gansa yana chat da budurwa, ko kuma a'a kika gansa yana waya da budurwa, a kanwa muka yi da Allah ki tambaye shi ma wataran ku je zancen da shi, ko kuma a'a in yana wayar ki, a ba ni ita mu gaisa, ku gaisa, ki girmama ta sosai, sai ya ga to wannan wace irin mata ce. Za ku ga maza da yawa sun fita sun zo wajen abokai, kai ni fa ban taɓa ganin ɓacin ran matata ba, ni matata ban taɓa fushi da bata, ko me zan yi, zan yi zance da budurwata ba za ta ɓata ranta ba, zan yi menene. In ya je zancen ma ba zancen wata zai ba, zance ba wani zance zai je ba, zancen ki zai je ya ringa mata. Ita ƙofa idan kika je an je zance ana yin zancen ki, ita kuma za ta ji shakku. Idan dama ta zo ko don ta fitar da ke, irin gurɓatattun mutane masu gurɓatacciyar zuciya, ta je don ta fitar da ke, sai ta yi tunanin me, kai anya kwa zan iya yin nasara akan wane? Ko da a ce an yi wani abu ko laifi kika yi ma, saboda ya san ba kya fushi, ba kya ɓata masa rai, ba kya kyauta. Idan kin kyauta ma, ga wata ɗabi'a ma da mata ke yi, wai sai mace ta yi wa miji laifi, ayi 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 wai ta bashi haƙuri, ta ki bashi haƙuri. Yana gaba da ke. Duk mazajen da ake aure, mafi yawancin auren da ake yi kashi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100, mazan sun girmi matan da suke aura, waɗansu ma sun haife su.
Amma ki durƙusa ki bashi haƙuri, ba za ki iya bashi haƙuri ba, alhalin ke ce baki da gaskiya, saboda kina tunanin wani abu zai kawo shi. A wannan ba dabara ba ce ba. Ko irin waɗannan abubuwa da yawan auren da ake ɓata ƙarawa, maza suna ƙara aure ne saboda ɓacin rai da rashin samun farin ciki a wajen matan da suke tare da su a wannan lokaci. A duba ga lokaci, da fatan za ku yi amfani da waɗannan abubuwa da na faɗa, kuma na san idan malama ta dawo ma za ta ƙara buɗe abin, ta ƙara tabbatar muku da cewar abin haka yake. Kuma idan kika kwatanta abin da muka faɗa miki, na san za ki ga canji, ki samu nasara akan mijinki, ku zauna lafiya, ki sace zuciyarsa ba tare da wata sun ta ƙwace miki miji a waje ba. A madadin ita malama da muke gabatar da shirin tare da ita, a Dr. Zahra Muhammad Umar, tsohuwar mataimakiyar kwamandan Hisba a nan jihar Kano, da sauran abokanan aiki na mujallar Matashiya baki ɗaya, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata.
Kuma da harshen Hausa.
Addini da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.